To masu bibiyar tashar ta GTR Hausa, wasu daga cikin labaran da muka tsakuro muku a yammacin yau dangane da batun dambarwar masarautar Kano su ne: Ƙungiyar Arewa Social Contract Initiatives ta yi kira ga Sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero da ya rungumi ƙaddara kuma ya taya Sarki Sunusi murna. Ita kuwa Majalisar Sarakunan Arewacin Najeriya ta nuna damuwa dangane da abin da yake faruwa a jihar Kano. Bugu da ƙari, al'umman masarautar Gaya sun gudanar da zanga-zanga saboda rushe masarautun Kano guda biyar a safiyar wannan rana. A inda da yammacin yau ɗin kuma magoya bayan Sarkin Kano Aminu Ado Bayero sun gudanar da zanga-zangar neman a mayar masa da kujerarsa. Da kuma yanzu ga cikakkun kanin da muka baku da ma sauran abubuwan da suka faru a yau ɗin, wanda ni Bashir Ahmad Gasau zan karanto muku. Da safiyar yau Lahadi ne al'ummar masarautar Gaya da ke jihar Kano suka gudanar da zanga-zanga saboda nuna rashin goyon bayan soke masarautun Kano guda biyar da gwamnatin jihar ta yi. Jami'in yaɗa labaran ƙaramar hukumar Gaya, Auwal Musa Yola, ne sanar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya aiko wa jaridar GTR Hausa, inda ya ce al'umma sun yi cikar kwari a babban masallacin Idi na garin Gaya domin yin addu'ar Allah ya kawo musu ɗauki akan wannan abu da suka danganta da yunƙurin wulaƙanta su. Har kuma mutane sun yi dafifi a ƙofar fadar Sarkin Gaya suna ɗaga kwalaye domin nuna ƙin amincewarsu da rushe masarautun nasu, inda suka ce su ne ginshiƙin ci gaban al'ummar karkarar jihar Kano. A don haka ne suka buƙaci gwamnatin jihar Kano ta canza matakin da ta ɗauka na rushe masarautun, duba da yadda lamarin yake neman jefa jihar Kano cikin tashin hankali. To sai dai tuni Sarkin Gaya ya ce ya rungumi ƙaddara akan lamarin, har ma ya ce yana maraba da tsarin gwamnatin na samar da sarakuna masu daraja ta biyu. A wani ci gaban kuma, su ma magoya bayan Sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero sun gudanar da tasu zanga-zangar a yammacin yau Lahadin, inda suke neman a mayar masa da kujerarsa. Magoya bayan Sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero sun yi cikar kwari ne ɗauke da kwalaye, inda suka mamaye titina, inda suke nuna buƙatar a dawo da Aminu Ado a matsayin Sarkin Kano. Masu zanga-zangar sun gudanar da salloli tare da addu'ar alƙunuti kafin daga bisani suka hau kan titina don nuna rashin jin daɗin su game da matakin da gwamnatin jihar ta ɗauka, inda wasu suka ƙona tayoyi a kan titina yayin da wasu ke rera waƙoƙin adawa da gwamnati. Wasu daga cikin suna riƙe da kwalaye ɗauke da rubuce-rubuce irin su "Abba Kabiru Yusuf, ka bi umarnin kotu, kotu ce ta baka mulki, dole ne ka yi biyayya ga kotu, har yanzu Aminu ne sarkin mu, muna adawa da rashin adalci." Idan ba a manta ba, da safiyar yau ne muka ba ku labarin yadda wasu gungun matasa suka gudanar da zanga-zanga a masarautar Gaya don nuna fushinsu kan rushe masarautun da aka yi. To sai dai dangane da ɓangarorin da ke ci gaba da kiran a sasanta wannan batu, ƙungiyar Arewa Social Contract Initiative ta buƙaci Sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero ya rungumi ƙaddara kuma ya taya Sarki Sunusi na biyu murnar zama Sarkin Kano na 16. Shugaban ƙungiyar na ƙasa, Kwamar Sani Mahmud Darma, ne ya bayyana hakan a yayin taron manema labaran da ya jagoranta a safiyar yau Lahadi, inda ya ce hakan shine nuna dattaku da kuma kishin jihar Kano. A cewar Kwamar Darma, a baya hakan ta faru da Sunusi kuma ya rungumi ƙaddara ta hanyar fita ya bar jihar domin gudun tashin hankali. A don haka ya kamata shi ma Sarki Aminu ya yi hakan. Haka kuma ya ƙara da cewa ba za mu hana shi bin haƙƙinsa ba, amma dai ya kamata ya fita ya bar jihar domin gudun faruwar wata matsala a wannan yanayi da ake ciki. Bugu da ƙari, sun kuma buƙaci dukkan masu yunƙurin kawo hargitsi a jihar da su yi haƙuri domin zaman lafiya ya ci gaba da wanzuwa a faɗin jihar. A ƙarshe ƙungiyar ta taya Sarkin Kano na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu murna akan ƙara samun wannan kujera a karo na biyu, tare da fatan Allah ya taya shi riƙo. Ita kuwa Majalisar Sarakunan Arewacin Najeriya ta nuna damuwarta dangane da abin da yake faruwa a jihar Kano. Majalisar Sarakunan Arewacin Najeriya, wato Northern Traditional Rulers Council, ƙarƙashin jagorancin mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku, ta nuna damuwarta dangane da abin da yake faruwa a masarautar Kano. Majalisar ta sanar da wannan matsaya ne ta cikin wata sanarwa da ta fitar mai ɗauke da sanya hannun shugaban kwamitin tsare-tsaren majalisar kuma Sarkin Gumi, Justice Lawal Hassan Gumi, inda ya ce ya kamata a fara duba zaman lafiyar jihar fiye da kowace buƙata ta ƙashin kai. Haka kuma majalisar ta ƙara da cewa nauyi ne a wuyanta da kira ɓangarorin da lamarin ya shafa da su ajiye dukkan wani biyan buƙatar su, su kalli jihar Kano duba da matuƙar muhimmancin da take da shi ga yankin arewacin Najeriya da ma ƙasar gaba ɗaya.
A ƙarshe majalisar sarakunan ta yi fatan Allah ya zaunar da jihar Kano lafiya da ma dukkan sassan Najeriya. Allahumma amin. Wanda kuma wasu daga cikin labaran da muka samu kalato muku kenan dangane da wannan dabbarwa da take faruwa a masarautar Kanan. Don haka a biyo mu a safiyar gobe dardar mai duka za a ji mu da halin da ake ciki. Bashir Ahmad Gasau da na karanto muku nake cewa mu kwana lafiya.